Littafin Riyadus Salihin, an samu fatara wadda sakamakonta a shiga, kuma jadawalin tsarin ranar yana nan, ba manta da shi ba. To amma kamar yadda muka saba a cikin irin wannan lokuta, idan watan Safar ya zo, muka juya wannan akala ta wannan karatu mu tattauna a kan rayuwa ta jagoranmu a Allah, Maulanmu Shehu Tijjani Abul Abbasi radiyallahu ta'ala anhu. Muna tattaunawa a cikin tarihinsa ba don komai ba don ya zame mana izina a kasancewar mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya, mu ji yaya sira take ta Shehu Tijjani Abul Abbas, yaya tarihinsa yake, yaya ɗabi'unsa suke, mecece ɗariƙar Tijjaniya, me ake a ciki. To shekaru da dama, kamar shekaru 6 zuwa 7 da suka gabata, mun tattauna tarihai a cikin littattafai daban-daban. Kuma alhamdulillah, hatta a cikin wato wannan wata na bana ma irin waɗannan karatuttuka muka yi amfani da su muka tutturawa masu bibiyan mu ta kafafen isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka idan ba a manta ba, a bara a zama da aka yi na ɗaya da na biyu da na uku, a ƙarshe mun karanto wani abu daga cikin wannan littafi na Yaƙutatul Farida, wanda shi wannan littafi na Yaƙutatul Farida hukunce-hukunce ne a cikinsa na ɗariƙar Tijjaniya, mai ta ƙunsa, mai ake a ciki, wanda a bara muka ɗan taɓa wani abu daga ciki, kuma wannan abu ya ba da fa'ida. Shi wannan littafi na Yaƙutatul Farida littafi ne wanda idan ka kirawo shi kamar akhbari a cikin hakamu salatu, a cikin hukunce-hukuncen ɗariƙa, idan ka karanci wannan littafi na Yaƙutatul Farida, to wato za ka san wasu abubuwa na hukunce-hukuncen ɗariƙa da kuma maziya da karamomi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba shi Tijjani. Kada mu manta, a shekaru da dama mun karanto a cikin sirar Shehu Tijjani magana nasabarsa har sai da ta tinkari ga sai da Fadima yar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, mata ga Sayyidina Aliyu. Nasabar Shehu Tijjani tana haɗuwa ga Sayyidina Hassan ne, Allah ya ƙara yadda a gare su gaba ɗaya. Mun kawo maganar shekarar haihuwarsa a shekara ta 1150 a hijiriya aka haifi Maulan Shehu Tijjani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Kuma mun kama magana shekarar wafatinsa, wanda ya yi wafati a shekara ta 1230 daidai, wanda za ta baka shekaru 80 kenan. A cikin karatuttuka da suka gabata a littattafai daban-daban irin su Fatawar Rabbani da kuma littafin nan na maulanmu a Sheikh Sani Kafin ga wanda ya akan sirar Shehu Tijjani, mun kama magana tasowar Shehu Tijjani, inda ya taso cikin kamewa da ɗabi'u na kirki, kuma ya samu haddar Alƙur'ani yana ɗan shekara 7, kuma mahaifansa da mahaifinsa da mahaifiyarsa sun yi wafati tun yana kimanin ɗan wajen shekara 16 haka. Kuma kafin ma su yi wafati ɗin an masa auren farko Shehu Tijjani. To amma bayan sun yi wafati, riskarsa da ilimai ƙwarai da gaske, wannan ilimai da ya samu, shauƙinsa ya tafi zuwa ga ainihin Rabbul Izzati, ma'ana ya gamu da rijalu waɗanda wato ma'abota himma ne a janabi na bin Allah. To ya sarraha wannan mata ta farko, kuma a bayan ya sarraha mata, a ƙarshen waɗanda ya aura, wato bayi ne ya saye su kuma ya ‘yanta su, akwai Mubaraka da Mabruka, wanda silsilar ‘ya'yansa ta waɗannan kuyangu nasa suka ainihin bayyana a cikinsa, suka bayyana a ciki, suka bayyana daga ita wannan Mubaraka da ainihin mabaruka a wajen maganar auren sa kenan, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. Sannan mun yi magana a karatuka da suka gabata, wato yadda wato bayan ya sarraha wannan mata, kamar yadda muka yi magana, da shagaltosa cikin ilimai da dama da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Sannan ga motsa da waliyai na Ubangiji, da mun yi magana akan magana Fatawul Akbar da ya samu, wato ganinsa ga Sayyidul Wujudi kenan. Dama wani abu ne mashuhuri a cikin ɗariƙar Tijaniya, duk ɗan Tijaniya ya gamsu cewa Shehu Tijani a fili ya ga Sayyidul Wujudi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ba a mafarki ba. Mun faɗi makarimul akhlaq, irin gaskiyarsa da amanarsa da tawabu'unsa da ɓoye nasabarsa ma, tare da cewa yana da yaƙinin shi jinin manzo Allah ne, amma ɗabi'arsa ɓoye wannan nasaba, har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba shi sheta yana cewa anta waladi hakan, anta waladi hakan. To haka al'amuran suka kasance. Maganar ciyarwarsa, saboda mutum ne mai dukiya a rayuwa, ya zo cikin yunwan ma da aka yi a nahiyar su, ya ciyar da mutane. Shehu Tijjani wajen tausayawa halitta, mun kawo wata sira tasa cewar ya ga wani jaki an kai shi saura zai mutu, sai yake tambaya, sai su masu wannan jaki suke cewa jakin ba shi da lafiya ne, shi yasa zai kawo shi daji tun ma kafin ya mutu, in ya mutu shi kenan. Shehu Tijjani ce a'a, a nemo waɗanda suke likitoci ne masu magani su duba wannan jaki, kuma suka duba shi, jakin ya sami ya warke, saboda bai yadda a cutar da halittar Allah ba. Sannan an taɓa baiwa Shehu Tijjani wato kyautar agwagwa gis, namiji aka ba shi zai kiwo, sai ke cewa to wannan an raba shi da matarsa, ina matar wannan? Sai an nemo masa matarsa. Sai Tijjani sai da yasa aka nemo matar wannan namijin agwagwa, aka haɗa shi da matarsa, wato toro kenan za mu ce da Hausa. To haka dai al'amuran wato Shehu Tijjani yake, wanda la tu'addu wa la tusa. Duk waɗanda suka bibi karatutukan mu, musamman a bana wanda ma suke bibiyar mu, sun ji irin wannan tarihi wanda muka tattaro muka tura musu, wanda muke sa masa suna ta cikin Maulidin Abul Abbas. To abin da ya sa muka ɗauki wannan littafi muke duba shi, idan Allah ya raya Muhammad ga ƙarshen bangonsa, matanin muke dubawa, ba sharhinsa na Durratul Kharida muke duba ba, matanin wannan littafi muke dubawa. Shi wannan littafi shine Yaqutatul Farida, al Yaqutatul Farida, wato Yaqutu tilo. Ya yi sunan ne da ya sama suna da sunan Salatul Fati, saboda su waliyai wato istilahin sunan Salatul Fati al Yaqutatul Farida. Idan ba manta ba, a cikin shafi na 6 a gurguje, duk da mun yi, ya kawo fasalin falalan ɗariƙar Tijjaniya. Dama babban muradinmu, idan mutum yana cikin wannan tafarki, ya san me yake yi, ya san farin abin, ya san baƙin abin. Wala lahu an yaf'ala filan hatta ya'lama hukum Allah fi. Yana da kyau duk aikin da mutum yake yi, to ya san me yake yi, yaya matafiyarsa take, yaya jagororinsa suke. To a cikin wannan fasali, idan masu bibiyan mu za su duba littafin, musamman bugu na rubutun wato Magarib, ya ce ka miƙe, shine fa kuma wajtahid, ka miƙe ka yi ƙoƙari a cikin ɗariƙar Tijjaniya, ka bar duk abin da zai shagaltar da kai daga a ce ka bar ɗariƙar Tijjaniya, domin ɗariƙar istighfari ce, ɗariƙar salatin annabi ce, ɗariƙar hailala ce. Ya ce ka yi kuka a bisa ran nan naka wanda yake mai umarni da mummuna, dan kayan asara idan ba kasance daga cikin ma'abota wannan ɗariƙa masu yawan istighfari, masu yawan salatin manzo Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun karanta wannan, wato muna ɗan biyuwa ne da Hausa. Yace ka je ka duba Jawahirul Ma'ani da Jami'i na Ibn Mushir A cikinsu akwai falaloli na abin da wannan ɗariƙa ta tattaro. Ɗariƙa ce, wato ɗariƙar tsantsar falalar Allah. Ɗariƙar Shehu Tijjani ɗariƙa ce ta tsantsar falalar Allah. Ita ko falalar Allah sai wanda Allah yake ɓanta yake samunta. Kuma ɗariƙa ce ta samun yardar Allah wadda take a bar ginawa, wadda aka gine ta akan Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Kuma a cikin karatunmu na yau, in Allah ya ba mu lokaci, za a ji duk abubuwan da za a faɗa a ciki. Za a ji in ka duba ya samu itimadi ne, ya yi itibasi ne akan Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗariƙar Shehu Tijjani tana kan ɗariƙoƙi duka, kuma ta fi kusa ga saduwa da manzon Allah a hissan wa ma'anan, ma'ana ganin ido da kuma ma'ana. Yana cewa tsakanin Shehu Tijjani da Sayyidul Wujudi a wannan ɗariƙa, wato mushafa ta na ra'ayil aini, babu wani tsani a tsakaninsu. Wato a ganin ma'aiki da yayi, wato na ruhi kenan, ba wai na kaidu hayati Rasulullahi ba. To ganin da yayi a fili ya gani, kai ka ce yadda sabai suka ga annabi a rayuwarsu da jikinsu, to shi ma da jikin annabi ya ga jikin annabi, amma ta ruhi, tare ku da tsawon lokaci bayan wafatin manzo Allah. Saboda wannan kusaci ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kamanta almajiran Shehu Tijjani, sabon Shehu Tijjani da sabon sai ke ce ashabuka ashabi, fuqara'i ko fuqara'uka fuqara'i, wa talamizuka talamizi. Wato ka girmama wannan kololuwan daraja da Tijjani ya samu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Shehu Tijjani a lokaci na fili, ya ce ni ne shehin nan naka mai maka madadi, ka fake da wannan hanya tawa ba tare da kuntata ba, ba tare da gushewa mutane ba, ɗararewa mutane ba, tare da yawan wani ƙoƙari wanda zai sa a ce an kosa ko an gajiya ba, kuma babu takura, kuma ba tare da sai an samu wato kaɗaituwa ba. Duk mun karanta wannan a bara. Ya ce ka ƙyale dukkanin auliya da shehannai, babu wani buri a gare ka daga wata shehantaka ta wani shehi, saboda ni da kai ne. Ta nan ne babu ragowar wani waige ga almajirin Shehu Tijjani zuwa ga waninsa. Shi sa mutum ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya, yana daga cikin sharaɗi cewa in ka shiga ba za ka fita ba, kuma ba za ka haɗa ta da wata ɗariƙa ba, ba za ka yi ziyara ta madadi ba, in dai ba kabarin annabawa ko sahabbai ba. Sai ɗan ɗariƙar Tijjaniya, in dai ɗariƙa, wato dai ziyara ce ta madadi. Amma idan ba ta madadi ba, akwai zur kabara musulmin bila tanahi, kamar yadda Maulana Shehu ya faɗa. Za ka yi ziyarar kowa don kai masa addu'a, amma ta neman madadi ce, in dai ba kabarin annabawa ba, wa ala ra'asihim sayyidina Muhammadu Rasulullah ko sahabbai, wanda wato ziyara ce ta madadi, to ba za ka nemi madadi a gurin wasu waliyai ba. Shine yake cewa ko wani sa rai na wata shehantaka. Ya Shehu Imamu Nazifi yana cewa ina gode wa Ubangiji na tunda ya shirye ni da ɗan falalarsa shi Allah ɗin, kuma da falalan nan da ya baiwa manzan Allah, Allah ya shirye da ni akan wannan hanya ta Ahmadiyya, da riƙa Tijjaniya kenan, da riƙa istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallah. Yace ya Ubangiji, ka tabbatar da ni akan wannan ɗariƙa, kuma haka da albarkar manzan Allah yayyan halitta ɗin nan. Yace tsakanina da Shehu Tijjani wasu uku ci, igiya uku ci, guda biyu suna daga ƙololuwar sanadai na igiya. Ta Shehu Tijjani nake neman madadi, kuma shi kuma daga manzan Allah, wato ɗorin ɗori ne. Ina neman sa rai na izini daga Shehu Tijjani da manzan Allah tun a alamin arwahi, ba tare da tsane ku ba. Idan an tambaye ka a kaddare aka ce ma, shin ɗariƙar Tijjaniya tana da kini kuwa? To tun a farkon magana kaka ce ba ta da kini, ba ta da kini a cikin ɗariƙu. A saman duniyan nan, a doron ƙasa, ba za ka sami kininta ba. Saboda haka ka yi riko da gezarta, kar kai waiwaye. Ya ce hanya ce farasal, Kuma miƙaƙƙiyar hanya, ka riƙe ta da fira da haƙora na turame da kuma fira, ka riƙe, wato ka riƙe ta gamgam kenan. Babu makawa ɗariƙar Tijaniya ita tana sadar da duk wanda ya lazimci, ya dukufa akan alƙawuranta ba tare da sauran wasu sharuɗoɗi ba, sai ta wasalar da shi. Yana cewa yana daga abin da yake ya koru a ce mutum ya karɓi ɗariƙar Tijaniya kuma ya haɗa ta da wata ɗariƙa. Ba a haɗa ta da wata ɗariƙa, shine minal mustahili jam'uha ma ɗariƙatin. Yana daga abin da yake korarre a ce ka haɗa ta da wata ɗariƙa. Wanda ya ce ai don ana haɗawa, to ya faɗi ƙire ne, ya faɗi zuƙi ta malle kenan. Ka karkato wato kunnen kamalar ka ji ni daga abin da zan gaya ma, ni mai nasiha ne zuwa gare ka, ka zama mai taka tsantsan, ka tsorata daga haɗa ɗariƙar Tijaniya da wata ɗariƙa, domin su tamfunta yana hawa dukkanin ɗariƙu ya rufe su, amma babu wani stamfi na wata ɗariƙa da zai rufe ɗariƙar Tijaniya. Kuma za ta wanzu, za ta dawwama tare da zamanunnuka masu tsawon gaske. A ƙarshen zamani ma za ta zo da faira ita ɗariƙar Tijaniya ɗin. Saboda maka kamar yadda muke magana, wannan littafi ya riga Maulana Shehu Ibrahim zuwa kenan, amma za a ga baitutukan Ruhul Adabi suna kwaikwayar wasu daga cikin wannan baitutuka na cikin wannan littafi na Yaƙutatul Farida. Yake cewa to idan faiba ta zo fa a ƙarshen zamani, mutane za su dinga shiga cikin ɗariƙar Tijaniya tawaga tawaga, suna domin kwaɗayi, saboda abin da suka gani kiri-kiri na daga hasaken nan na saduwa da Allah. Ko waɗanne ɗariƙu za su dawo su komo cikin ɗariƙar Tijaniya. Tun kuma yi magana bara akan wannan magana cewa yanzu in an ce ɗariƙu da bayan Allah 313, aka ce ka kawo guda 10, an haɗa ka da aiki. Bayan ka kawo ɗariƙar Tijaniya wadda take wato mafi yawancin al'umma a cikinta, idan aka ce ka kawo wata ɗariƙar Ƙadiriya za ka kawo. In aka ce an takura sai ka kawo guda 10, an haɗa ka da jan aiki. To kaga tafiya ta fara tafiya kenan. Kamar yadda dukkanin sauran addinai babu su sai addinin Allah wanda Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Imamul Mahadi, nan za mu tashi. A nan muka kwana bara idan ba a manta ba, a shekara ta 1444, 27 ga watan Safar muka aje karatu a bara, 27 ga watan Safar shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 24 ga watan tara. To amma yau gashi muna 9 ga watan tara, saboda shi gudun kwanakin sana kamariya ne ya jawo haka. Yau muna 23 ga watan Safar a wannan shekara ta 1445, kuma 9 ga watan tara na miladiya 2023. Saboda haka za mu dora akan wannan fasali na falal ɗariƙar Tijaniya. Ya ce Imamul Mahadi zai ainihin wato karɓi ɗariƙar Tijaniya, shi Imamul Mahadi, wa ya kuza hal Mahadiyu inda zuhurihi. A lokacin da Imamul Mahadi ya bayyana, zai karɓi ɗariƙar Tijaniya a gurin wanda yake da izini ingantacce a ɗaibar manzan Allah. Fa ya kuza hal Mahadiyu, wato can Shawul Islam yana faɗa a cikin abayatansa, yana cewa fa in lam yakun man yadhkuru Allah zalzala zalazil sa'atin wa nadal muwazzin sayanzilu Isa la takunu wilayatun bu'aida mamatu ruhi fal khairu yudfanu. Fa in lam yakun man yadhkuru Allah zalzala zalazil sa'atin wa nadal muwazzin. A ƙarshen zamani Mahadi zai karɓi ainihin wato zai karɓi a wannan ainihin ɗariƙa, wato ɗaiba ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake saukar Annabi Isa alaihi salam da zai sauka a ƙarshen zamani. Idan ya sauka a cikin al'ummar manzan Allah ba a annabi ba, to daga lokacin yana daga cikin ashiratu sa'a, sai zamana idan mutane sun daina ambatan Allah kuma sai tashin alkiyama. Fa illam yakun man yadhkurullaha zalzalat zalazil sa'atin wa nadal mu'azzin.
Sai girgizar tashin alƙiyama, mai kira kuma ya kira. To a nan ana yawa magana ita ɗariƙar Tijjaniya, Imam Mahadi in ya zo zai karɓe ta. Fasarar li ahliha haraman wa amina, wato sai ya zamana ita ɗariƙar Tijjaniya za ta zama wato wani harami na aminci. Masu karanta aura da za su zama cikin inuwar farin ciki, inuwar hutu, inuwar dawwama, musamman irin wani lokaci da aka shiga cikin halin kakanikayi, mutum in bai iltisaki da irin waɗannan hanyoyi na yawan bin Allah ba, yawan istighfari, yawan salatu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to za ga mutum kamar yana yin asara a rayuwarsa. Domin duk abubuwan da kake ganin wane ya ɗauka yana ibada da shi, to yadda riƙa Tijaniya suna ibada da wannan abu. Shi kuma wanda baya ɗariƙa bai samu damar yawaita istighfarin da salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama irin nasu ba. Saboda haka shine abin da ya Imamu Nazifi yake faɗa a nan, yake cewa fasara li ahliha haraman wa aminan kamar harami Makka, kai ka ce haraman Makka ne da haraman Madina. Umman da kada kana aminan kenan, wanda ya shiga ciki ya zama amintacce, ya zama mai kwanciyar hankali a cikinta. Sai ce faman kattara da fad alaihin nawa'ibu, duk mutumin da yana rayuwa ya gamu da matsaloli a rayuwa, matsaloli suka yi masa yawa na tashin hankali, na talauci, na firgicin rayuwa, su ne annawa'ib, tsarmakatai ake kiransu da Hausa, jam'in tsoro kenan, wanda tsarmakatai suka yi masa yawa. Fa imma limahawin zambi, wal Allah zunubansa ake so a share masa, aurafa irtubaci, ko kuma daga daraja. Shi ɗan adam duk lokacin da ya bi Allah sai kuma ya ga matsaloli suna ta damun sa, wal Allah darajarsa ake ɗagawa ko kuma zunubinsa ake sharewa. Kullum dai a babban abin nema ga mutum ya fake a cikin fadar Allah, a ƙofar Allah, yana ta bambaɗanci domin shi ya zama na Allah ne. Ko da bai ga wannan biyan buƙata a fili ba, shi dai ya bi. Kuma da riƙa Tijaniya tana daga cikin abin da ya kamata ɗan cikin da ya sani in yana ciki, ba wai sai ya ga wani abu a cikin bacci na cewa sai ya ga kaza, ya ga kaza, ya ga kaza ba. In dai kana ciki, to kana cikin wannan falala. Ganin ka ga kaza wani abu ne daban a cikin ruƙuya, ko ka gani wani abu a fili, amma ba wai dangane gana ake shiga ɗariƙar Tijaniya ba. A ana yin ta ne dan zatin Allah. Yake cewa a farin ciki ya tabbata gare ku, ya ku yan ɗariƙar Tijaniya, in shi zifi, mun gode. Shine hani allakum biha wa qumu bi haqqiha. Ina yi muku farin ciki lale, Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara arziki. Saboda haka ku tsaya da haƙƙinta. Me haƙƙinta? Mutumin da yake badari ya tsaya lazuminsa na safe da lazuminsa na yamma da wazifarsa da zikirin juma'arsa ba sa zama masa kwantai. Kada ya zama na ya ɗauki abin ya ajiye ya daina. A'a, ku tsaya da bin haƙƙinta, ku tsaya da haƙƙinta, ku riƙe ta da gaske. Shine bi haƙiya walulu bi ahadiha, ku fake da alƙawarinta, wato almatini mai ƙarfi ɗin nan, bi kuwwati, ku riƙe alƙawarin da ƙarfin gaske. Fama ahadun wallahi fara bi mithli ma wafirtum bihi, na rantsa da Allah babu wani ɗaya wanda ya rabauta da abin da kuka rabauta da shi. Ina tabbatar muku da wannan, ji imamun da zai saboda ayyukan alhairai da suke cikinta. Kuma a nan ana nunawa ita ɗariƙa aiki ne, ba da'awa ba ce ta baki, ba kirari ba ne, ba wai da na karɓa ba ne, ko ba wai magana babata ta karɓa ko babana ya karɓa ko na taso na gani ane a gidan. A'a, aiki ne a cikin ɗariƙar Tijaniya. Shine abin da yake cewa wuluzu bi ahadi ha almatini bi quwwa. Fama ahadun wallahi fa'ala bi mithli ma ghafartum bi, ba wani wanda ya rabauta da irin abin da kuka rabauta min al ma'ali saniya, na daga ɗaukaka ta daraja, daraja maɗaukakiya. Falam yuda lil aqdabi rutbatukum, fa abaiwa wani wasu kudubai Irin matsayinku ba gaba ɗayansu. Me yasa ɗan Tijaniya ya sani haka? Yace min ajal abil faidi, saboda darajar albarkar baban faiba, shi ne Shehu Tijani. Shi Shehu Tijani shi ake kira baban faiba. Shi Shehu Ibrahim shi ne sahibul faidati radiyallahu ta'ala anhu. Abil faidi Tijani uddati, shi ne Shehu Tijani wanda ya zama na uddati, wato tanadina. Alaikum bi shukurillahi. Saboda haka ni abin da nake muku kira zuwa gare shi, na ja hankalinku bi shukurillahi, da godiyar Allah. Allah mun gode. Wato batija ne babu abin da zai yi sai dai ya gode wa Allah. Alaikum bi shukurillah, ina ainihin ja hankalinku da ku ci gaba da godiyar Allah. Kadai dai godiyar Allah za ku ci gaba da ita, ku ci gaba da godewa Allah. Allah mun gode. Duk mutumin da ya tsinci kansa a cikin ɗariƙar Tijaniya, Allah kaɗai zai godiya. Domin kamar yadda Shehu Ibrahim faɗa Ruhul Adabi, ɗariƙa mahazul fadli war ridwani usisa bis sunnati wal furqani. Ɗariƙa ce ta tsantsar falalar Allah da yardar Allah wadda aka gine ta akan Alƙur'ani da sunna. Saboda haka Imamu da Zibi yake cewa ina jan hankalinku ku ci gaba da godewa Allah fi kulli lahawatin, a cikin dukkanin hararowa, ala amin, a bisa irin waɗannan gagaruman ni'imomi, fabat, wanda suka kwaranyo, wa ammat, kuma suka game kowa, wa hassati, kuma suka keɓance keɓantattu. Wannan shine ƙarshen fasalin da ya yi na maganar falalar ɗariƙar Tijaniya. Zai shiga fasali na gaba, ya ce fasali ne cikin abin da yake kankare zunubai, ibadojin da suke sawa Allah ya gafarta wa ɗan adam. Sai mu daɗa saurarawa mu ji da na kusanmu da na nesanmu waɗannan abubuwa Imamu Nazifi ya kawo a wannan fasali waɗanda suke kankare zunubai. Za ka ga duk abin da ya kawo, abin da yake magana kankare zunubai, abu ne wanda in ka koma duk baiti ko duk wata kalma za ta mayar da kai cikin Alkur'ani da sunnar manzan Allah. Saboda haka, kamar yadda muka faɗa, ɗariƙar Tijaniya wato ɗariƙar aiki ce, ba ɗariƙar lalaci ba ce. Duk mutumin da ya ce ya gano lalaci, ko ya daina ibada, ko ya daina karatu, ko ya daina wani ijtihadi a cikin ɗariƙa, to bai fahimta daidai ba. Kamar yadda kullum maganganun magabatanmu kenan. Ya kawo wannan fasali a cikin abin da yake kankare zanubai, abin da yake kankare ƙeƙashewar zuciya da tirjewar zuciya, bushewar zuciya. Kuma a cikin wannan fasali zai kawo abin da yake wato imani yake ƙaruwa da shi, imani yana ƙaruwa da kuma san Allah yana ƙaruwa subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce ku dawwama a cikin abubuwan da suke kankare manyan laifuka, mafi ƙarfin girmansu salatul farida, salatul fati ɗin nan, saboda asararai da falaloli da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye a cikin sirrin salatul fati. Ya ce yana daga cikin abin da yake kankare zanabai wasu addu'o'i da ake kiransa musabbi'atul ashir, wasu ayoyi ne na Alqur'ani, akwai da su ayatul kursi a ciki, akwai da su qul huwallahu, akwai da su falaki, akwai irin su nasi da makamantansu. Guda 10 ne ake karanta su bakwai safiya da yamma. To su ma musabbi'atul ashir, idan mutum yana karanta su safiya da yamma, Allah yana gafarta zanuban mutum. Yana daga cikin abin da yake kankare wa mutum zanubansa kwaikwayar kiran sallah, hikayatul azani aizan zati sa. Shehu Ibrahim ya kawo irin wannan a cikin Ruhul Adabi. Wato idan mai kiran sallah yana kiran sallah, kwaikwayon wannan kiran sallar yana gafarta zunuban bawa, ma'ana Allah yana gafarta zunubai da su. Kuma kaga wannan ya mayar da kai a cikin hadisan manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda Kowace kalma anan za ta iya sharhantuwa da hadisan manzon Allah, wato kiran sallah wanda ake a lokaci. Yana da kuma kala-kalar zikirai, shine wa'an wa'u a zakarin, Na san ana bibiya ta ko? Yawa masu littafin su duba shafi na 10 ko a nan a yanzu ko kuma a nan gaba ko da inda mutum yake. In ka ɗauka ya kusa da farida mai rubutu irin na Magrib, duba shafi 10, shine wa'an wa a zakarin. Ba lallai sai mun karanto larabcin wato filla filla ba, saboda karatun yana da yawa kuma ga lokacin mu takaitacce ne. Yana daga ciki kala kalar zikirai da addu'o'i waɗanda suka zo da yawaita salatin manzan Allah a ranar Juma'a. Yawaita salatin annabi a ranar Juma'a yana sawa Allah ya wa bawa gafara. Kuma wannan hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka faɗa, ɗariƙar Tijjaniya babu wani aiki a cikinta wanda in ka bi shi ayar Qur'ani ba za ta yi ma nuni a kansa ba ko hadisin manzon Allah, sai dai in baka san abun ba. In ko kaga Alqur'ani bai ma shaida akan aikin da kake ba a matsayin aikin cikin ɗariƙa, kuma hadisi bai baka kariya a cikin wannan aikin ba, to aikin na son zuciya ne. Kuma Shehu Tijjani ya riga ya baka amsa tintini, ya gaya wa masoya na kusa da nesa, har ya gaya wa masu inkari su shaida idan masu adalci ne. Mai Shehu Tijjani ya ce? Shehu Tijjani ya ce: za su mitum anni shay'an fazinu bi mizani shari'i wa ma wafaqa fa khuduhu wa ma khalafa fatrukuhu. Idan kun ji wani abu daga gare ni an ce ni na faɗa, to ku auna shi da ma'aunin shari'ar manzan Allah Abin da duk ya dace Allah ya ce, annabi ya ce, to ku riƙe shi.
sallallahu alaihi wasallam.
Ni Tijjani, Gishau Tijjani kenan. Ni na faɗa.
Radiyallahu ta'ala.
Wa ma khalafa, abin da duk ya saba wa Allah da manzan Allah, faturku, ku jiba da shi, ni ba ruwana da shi. Kaga ya fita wannan. Wato duk wanda ya san waɗannan kalmomi ya sani, kuma ko da mutum bai sani ba yanzu ya ji. In ka ga abu na barna a cikin wasu ɗa'ifa, to kar ka ce za ka yi aiki da wannan barna ta ɗa'ifa ka ce ka yi wa mabiyan kuɗin goro, ai duk haka suke. In kai haka, to za a jage zakka kai wa Allah ma mummunan ladabi, za ka yi maza Allah mummunan ladabi. Menene mummunan ladabi? Idan mabiyi ya abu, ka ce cewar haka jagoransa yake. A to duk musulmi ne la ilaha illallah. Shin musulunci wa ya kawo musulunci? Manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin dokokin Allah da dokokin da ya faɗa cikin hadisi da umarnin Allah, manzo Allah ya hana ƙarya, ya hana zina, ya hana sata, ya hana abubuwa duka munana. Amma musulmai masu sabo me ba a yi? Abubuwa da yawa ana yi na sabo. Shikenan mutum ya yi sabo, wani daga gefe sai ce ai jagoransa ne ya ce yayi. To mutum ya faɗa ka sai ya ridda. In mutum ya danganta haka ga manzon Allah, Allah ya kare mu. Saboda haka idan ka ga mabiya sun yi wasu abubuwa na barna, kada ka danganta wannan abin ga jagorori. Yana cewa da kala-kalar tasbihai, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, shine wa anwa'u tasbihin, da kala-kala na ainihin wato tasbihai. Kaza ka salatu, haka nan salatu tasbihi, sallan nan ta tasbihi wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya lakkana wa sayyidina Abbas dan Abdul Muttalib, babban manzan Allah, kuma aka yi wa al'umma manzan Allah izini cewa Abbas ya zo gurin manzan Allah a lokacin da ba lokacin zuwansa ba ne. Manzan Allah ya ce, "Babbana, me ya kawo ka irin wannan lokaci?" Ya ce, "Na tuna jahiliya da taɓargazarta, sai na ji duniya duk taimun kunci."
Na'am.
Duk da kwacewar Abbas ya san manzo Allah ya ce al-islam ya jibu ma qablahu, musulunci ya girbe, ya yi maganin duk barna da aka yi kafin a shigo. Amma da ya tuna waɗannan abubuwa ransa sai ya kunci. Shi ne maza Allah ya ce, to ka je kai sallah a lokacin da kake da dama, lokacin da sallah ta halatta kai salatu tasbihi. Raka'a huɗu ce, wato sallama biyu, ko kuma ma ana yin ta kamar sabazar ce kamar azhar, amma ana samun tasbihi har guda 300 a cikinta. Idan mutum ya miƙe ya yi kabar harama, ya karanci Fatiha, ya karanci kowace sura, zai karanci subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 15. Sannan in yi ruku'u zai karanci 15. Afwan, idan ya miƙe bayan ya yi kabbar harama zai karanci subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15. Sannan ya karanci Fatiha da sura kafin ya ruku'u zai karanci 15, kaga 25 kenan. A ruku'u zai karanci 15, 35 kenan. Idan ya ɗago daga Ainihin ruku'u zai, afuwan, zai karanci 10. Eh, zai karanci 10. Bari mu koma daga baya. Idan mutum ya kabbara harama Allahu akbar, idan ya Allahu akbar zai karanci subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 15. Idan a wannan siyaƙin bata karye ba. Idan ya karanci 15 zai karanci Fatiha da surar da ya ga dama. To sannan sai ya karanci wannan subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kafa 10. Nawa kenan? 25. A ruku'u 10, 35. In ya dago kafin ya tafi sujada 10, 45. In ya sujada farko 10, 55. In ya zauna kafin ya koma sujada ta biyu 10, nawa kenan? In ya sujada 10, nawa kenan? To abinda za mu koma, idan mutum ya kabbara harama sai ya karanci Fatiha da sura, sannan zai karanci wannan 15. Ina fata fahimta. Sai ya ni na samu mistake. Sai ya idan mutum ya kabbara Allahu akbar to zai karanci Fatiha da sura. To daidai lokacin da zai yi ruku'u sai ya karanci subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafin ya ruku'u 15. Ina fata fahimta. Kafin ai ruku'u ake karanci 15 a cikin ruku'u 10. In an dago kafin sujada 10, in an yi sujada 10, in an dago daga sujada farko a zauna ai 10 kamar jalisul istiraha. In an yi sujada ta biyu 10, 65. In an daga za a miƙe to sai a sake ɗan zama sai a karanci 10, 75. Wannan ita ake salatu tasbih. Kamar yadda muka faɗa, wannan lissafin na ƙarshe shine aula. Yau wato idan mutum ya yi a kowace raka'a raka'a biyu, kaga ya samu 150 kenan. In da daddare ne zai yi tahiya ya sallama, sannan sai ya kawo raka'a, ya sake kawo wato raka'a biyu sai ya sallama, guda 300 kenan. To wannan hadisi ne na Ikrama. Saboda haka a nan Imamu Nazifi yana lissafa maka kai ɗan ɗariƙar Tijaniya, ɗariƙa ce ta ijtihadi da bautar Allah, wato ta yin ibadar da ba za ka je lahira da zanubai ba. To shine ya ce to da kala-kalar tasbihi haka sallar tasbihi ɗin. Sannan ya ce yana daga cikin abin da yake kankarewa mutum zunubai a karanta ayoyi na Alƙur'ani, tilawata ayin, karanta ayoyi na Alƙur'ani, wanda daman shi ɗan ɗariƙa Tijaniya ko ba hafizi ba ne, abin da ake neman talakan ɗan Tijaniya a kullum kada ya gaza daga karanta hizifi 2. Ba Tijani ana neman a kullum mafi karanci, mafi lalaci kamar iri na ka karanci hizifi 2. Kaga duk wata ka sauka kenan. To akwai fa rijalu waɗanda za a ce su kuma kullum su karanci subu'i ɗaya cikin bakun Ƙur'ani sati sauka. Akwai waɗanda ma a kwana 3 sun sauka. Akwai waɗanda ma suke yin sallah da Alƙur'ani. Amma kai an baka hizifi 2 ne saboda kada a ɗora ma abin da ya fi ƙarfin ka. Hizifi 2 ne za ka iya karanta shi kullum. To amma dai da haka ba kowa yake yin ba. Ita ɗariƙa ce ta Alƙur'ani, ɗariƙa ce ta Alƙur'ani, ɗariƙa ce ta Alƙur'ani. Saboda shehinta ya samu Alƙur'ani tun yana da ƙarancin shekaru, kuma gashi Alƙur'ani yanzu Allah ya kawo lamanar sama a ƙarshen zamani. Saboda haka karanta ayoyi wato da kuma sallar dare shine raka'a ta ni kufiyat, sai sallar dare. Dan ɗariƙar Tijaniya ana neman duk dare mafi ƙaranci ya raka'a 2 ta nafila da daddare, mafi ƙaranci. Don wani ya zo gaban Shehu Tijani, Shehu Tijani ya gaya masa cewar da ƙiyamu lalle, ya ce wallahi shehi ni malalaci ne, ba na iya samun damar tashi da daren sallah. Ce to aje mun carbin, ɗariƙar Tijaniya ba ta dace da kai ba. To yanzu wanda ya faɗi haka, yaya wani zai zo ta cikin Shehu Tijani, ta cikin Shehu Ibrahim, ya ce ya daina ma farillar? Hadisin manzo Allah, abinda manzo Allah ya ce, Allah ya ce ɗan adam ba zai taɓa zuwa gurin Allah da wata gwaninta ba sai ya aje farilla tukuna. Shine wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na, kada ka zo kai min wata gwaninta sai ka zo da farilla. Farilla ita ce lamba.
Yawa, na yi wata lacca ɗazu a wata unguwa, na kawo kusan irin wannan dangane da matasa waɗanda suke da gigi da sunan 'yan Tijjaniya ne su ko su 'yan faira ne su. Ɗariƙar nan fa ba lalaci a cikinta, billahi azim, duk wanda aka ɗora shi akan keken ɓera to an cuce shi. Yawa, ɗariƙa ce ta ijtihadi. Shine anan yace sallar dare raka'a ta ne da kufiyati, sallah raka'a biyu a ɓoye. To daga bin ka iya raka'a huɗu, ka iya raka'a shida, ka iya raka'a takwas, ka iya raka'a 10, kai ta yi ma. Sannan yana daga cikin abin da yake kankarewa bawa zunubai a cikin wannan fasali, tattaki zuwa masallaci, shine naqalul khuda ila al masajidi fidduja, tattaki zuwa masallaci da daddare, ma'ana sallar asuba ake nufi, kina ake ta sallar asuba, da ma kuma dukkanin salloli na zuwa jami'i. Dama yanzu aka faɗi riƙa Tijaniya sai an gaya ma to salloli fa guda biyar a cikin jama'a, sai dai inda larura, laruran nan ta danganta wace ce. Saboda haka ɗariƙa Tijaniya ɗariƙa ce ta sallar jami'i, shi sa da galibin gidajen muƙaddamai inda duk suka samu dama za ka ga sun yi masallaci, akwai masallaci. Saboda haka ɗariƙar Tijaniya ta sallace a cikin jami'i. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ne mai faɗi wannan ai, dama mun gaya muku hadisai ne, yana da kullu watan tamshiha ila salati sadaqatun. To wannan kenan. Sannan wai subahukal wudu'i, da kaurar alwala inda karihata, a lokacin wato da ɗan adam baya son taɓa ruwa, lokacin muku kenan, lokacin ɗari. Kaga shi nan ma hadisi ne na manzon Allah. Yawa, muna wannan masoya duk suna jin wannan, amma kai wanda baka gamsu da ɗariƙar Tijaniya ba, kai wa kanka adalci ga abin da malaman ɗariƙa suka tabbata a littafan ɗariƙa. Ba lallai sai ka yarda ba yau, amma in dai ka ji, mu buƙatar mu tabiya. Yawa, hadisai ne waɗannan. Sannan yana daga cikin abin da yake kankare mutum zunubi, musafahatul ikhwani, yin hannu da ƴan uwa, kaga gaisa kenan, inda liqa'ihim, lokacin da aka gamu da su, ma'ana sakin fuska, wato sakin fuska. Manzo Allah duk ya faɗi wannan. Na'am, wata amiru shaksi, na'am. Qiyadatu a'ma, jagorancin makaho, mutumin da yake wa makaho jagora, qiyadatu a'ma. Qiyadatu a'ma, ƙwarai da gaske, shine baitin da aka tsallake, ƙwarai da gaske. Qiyadatu a'ma, jagorancin makaho, wanda yake makaho ne ka zama dan jagoransa, ko kuma wanda yake a yanzu misali in an ma ɗauki na a ma'ana, duk mutumin da ya shiga wata harka ta halali bai san ta kanta ba, ta harkar kuɗi ko banki ko wani abu ko wata sana'a ko wani abin da mutum bai san ta kansa ba, ka taimaka ka kai shi inda zai samu muradinsa, ka wayar masa da kai, ya zama ƙiyadatu ama. To wannan jagorancin makaho kenan. Sai ce wal qada'u li hajati, da kuma biyan buƙatar mabuƙaci. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. In aka ce kaɗai waɗannan baitocin, duk wanda muka gani sai mun ja masa aya da hadisi, zaka sha mamaki. Kowanne sai ya koma ma aya ko ya koma ma hadisin manzon Allah dan a nuna ma ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce ta Alƙur'ani da hadisin da sunnar manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kenan. Sai ce wa'addu mawjil bahari min ajali fikirati, da kuma yin tunani a Allah da sallama wa Allah ta cikin halittun Allah da ganin girman Allah a cikin kowace halittar Allah. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Duk wani abin da ka gani ya tunatar da kai Allah. Sayurikum fi ayati fil afaqi wa fi anfusikum, wato ka dinga ganin kudurar Allah, shine da abin da Hausa za ta yi ɗauka kullum, kaga kudurar Allah a komai. Yawwa, shine ke ta tunani a cikin girman Ubangiji. Sannan musafatu da ikhwan, hannu da ƴan uwa, gaisawa ga ilada ne inda liqa'ihim, lokacin da aka gamu da su. Wata amiru shakhsin, da inda kaga ban fasara ba, alaga ta mala a tunatar da mu, saboda kusan da Hausa muke faɗa. Da inda kaga mun yi tsallake, gaya mana, saboda abu ne na amana. Ta amiru shakhsin, na'am, raya mutum, raya mutum ne ta amiru shaksin, raya mutum ba wai mutum ka raya shi ba. Abinda ake kira ta amiru shaksin a shari'a, mutumin da ka bashi gida ya zauna iya ransa.
Ko ka ba shi ɗaki ya zauna iya ransa lokacin buƙatarsa, ta amiru shaksin ne. Yawwa, ko ka bayar da gidaje na hubusi ko waƙafi, duk waɗannan ta amiru shaksin ne. Ko wani gida a ajiye na ɗalibai ne da suke zuwa na karatun addini ko kuma karatun zamanin ma na taimakon al'umma, maimakon sai sun kama gidan haya, baƙi ne, a yi wani gida a bar musu inda za su dinga kwana. Wannan aikin lada ne, aikin lada ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana amma shi sa Imamu Nazifi ya kawo, ya ce to kai dan dariƙa Tijaniya, ba ma son ka bar kaɗan daga cikin ne gurin neman lada, gurin neman lada ta amiru shakhsi. Ya wato raya ɗan adam fi gairi fihi khairu fadilati, raya ɗan adam akwai babbar falala. To wurin kwana, gida ko shago ko wani guri, to yaya raya shi kuma da lauma, yaya raya shi da lauma, yaya raya shi da ruwa, wanda daman mun faɗa a karatun bara, dan na ji shi kwanan nan, na ji shi na sake jinsa. Kyautu ya ne aka zo aka ce wani yana sallar raka'a kaza da daddare, ce ya kyauta, amma mata ma za su iya. Ya ce wani yana saukar Qur'ani kaza, ce ya kyauta, mata ma za su iya. Shi abinda za ka ga Shehu Tijjani ya daɗa jinjina ma, ya ji an ce wani yana ciyar da mutane adadi kaza, ciyarwa, to musamman a irin yanzu wanda an shiga cikin haƙulayi. Mu ci gaba da duba, yake cewa kaza Ramadana sau haka azumin Ramadana, wannan farilla ne, wa qiyamuhu, da sallar qiyamul layli, wato tun daga sallar asham da kuma qiyamul layli ta tahajjudi, ta kai kaɗe ko ta jama'a, shine qiyamul Lailatul Qadr, kuma tsayuwar Lailatul Qadri. Hajjun, haka nan aikin hajji, idan Allah ya bayar mutum dama na farilla ya je kuma ya ci gaba da maimaita na nafila, ko umrati, haka umara ta farko ta nafila da ta sake maimaitawa. Duk waɗannan su ake so batijjane ya kula da su, kada ya manta, kada batijjane ya manta. Farilla fa ta cika fa, yanzu an biyo ka ne da ayyukan nafila nafila. Kaka ce ibada ta zama hijabi, kai ne hijabi. Yawwa, ibada ba hijabi ba ce, yaba kyauta tukuici. Yaba kyauta tukuici. Yawwa, sannan ya ce kaza sadaqatu sirri, haka nan sadaka ta ɓoye, ba sai an yi taro, an yi wani lancin ko an yi wani gangami, ka zo an ziga ka, wane ɗan wane jikan wane, ka ce ka ba da 100,000 kaza ko kaza kaza. Ka san inda mabukata suke, ba sai an gaya ma ba. Ka san inda mabukata suke, ba sai an yi taro ba. To shine sadaqatu sirri, sadakar ɓoye, sadakar ɓoye. Amma ya ce min hilli malihi, ya zama fa daga dukiya ta halal. Kakkare yana Allah wayo, Allah shine mahalicin wayo. Yawa, kakka kawo shari'a rainin hankali, ka cuci mutane, ka kashe mutane, ka hallaka mutane, ka damfari mutane, ka zo kana wani ɗan masallaci, Allah zai ce ƙarya kake. Shine min hilli malin, min hilli malin ne matilka sadaka, an ji Shehu Ibrahim. Kaka gyara, ba gyara bane baitin Shehu Ibrahim cewa min hilli malin ne matilka sadaka a cikin Ruhul Adabi, wannan na ya da Farida ne. Saboda haka wato da ka ciwo haramun ka zo kana ciyar da mutane ko kana gina musu wasu abubuwa, gara baka samu kuɗin wannan haramun ɗin ba, ka ɗaya ka ji tsoron Allah, ya fi aikin ibada cikin barna. Shine abin da aka aje ma'ana. Wa min ha, yana daga ciki salatu safi, sallar jami'i, ta'alimu subiyati, yana daga cikin abin da yake kankarewa mutum zunubai. Kai dan Tijaniya, kaji koya wa yara karatu, makarantar islamiyya gwari-gwari ko makarantar allo, ka koya wa yaro karatu, nan zunubai ne kawai ake wa mutum maganinsa. Koya wa yara karatu, me yasa ba ce manya ba? Na manya akwai lada, amma bai kai na yara ba. Dan babba kana koya masa karatu, wataƙila ma burge shi kake yi, kai dan baiwa ne wannan, ya san kaza. Amma yaro shi zo yake maka mutu a daina karatun. Na faɗa zawiya, akwai wani yaro da ya je wata makaranta, aka ce malamin ba shi da lafiya. Sai ce sai tsalle ba shi da lafiya, hanya suka to Allah sa ma ya mutu. Shi in aka mutu gani ki an daina karatu. Saboda aka koyar da yaro ta fi lada, koyarwar yaro ta fi lada. Mai wahala kenan. Yawa, na manyan ma akwai lada, amma bai kai na yara ba.
Saboda haka ta'alimu subiyati, ta'alimu subiyatin salatu safi wa kullu zaka zakaru fi sufi, a baitin Shehu Ibrahim ne wannan kuma. Ta'alimu subiyatin salatu safi wa kullu zaka zakaru fi sufi, wato koyar da yara kuma ya kamata iyayen yaran su kuma su kula da ne koyar da yaran ko nan ma kaga wata guduma ce a gefe. Kada ku bashi kuma da yaran ku dinga caza masa, ya dinga caza masa. Wasu ma sai yaran sun na ta kiri ne, kai ku tafi makaranta, wai iyayen su huta da ƙiri ne yaran ne za su makaranta. A yana da kyau kai ma mai ɗanka kula. Kuma karatunmu da tsawo ne. Wa amma lati yazidu imanu na biha, shi ya ce amma abin da imani yake karuwa yanzu, abin da yake kankare zanubai wanda aka kawo batijjane dan Tijjaniya ake so yake aikatawa, abin da zai kankare masa zanubai. To ga kuma abin da yake karo imani menene? Sai ce abin da imanin mu yake karuwa da su, wa turisul lil insani safa mahabbati, abubuwan da suke gadawa mutum tatacciyar ƙaunar Allah da manzan Allah. Ya ce watan hu minar qulubi, su shafe wa zukata maddata kasuwaci, asalin sinadarin da yake sawa zuciyar mutum ta ƙeƙashe, ya ji baya tausayin kowa, ba shi da mutunci, zai iya cewa kowa ya waye. To me yake gadar da wannan? Shi za a gaya ma. Tun daman shi sufanci magani yake bayarwa na cutar zuciya, kiburu, hasada, girman kai, riya, kwafe, mugunta, duk a zazzare ma wannan, haɗaka da Allah da yardar Allah. Shine hikimar sufanci. To zai gaya maka, ya ce fatub taubatan, ka yi tuba sai ya ta ingantacciya, duna mulati, ba sai an jima ba, wajanib baginatan ala kulli muslimin. In kana so imanin ka ya karu, ka tirsasa wa zuciyarka kakka kwanda kowa. A ga aiki mai wuya kenan, kar ka kwana da haushin kowa, ka cire kiyayya ga duk wani musulmi. Wala taghdaban illa li hataki shari'ati, kuma kar kai fishi sai in an keta shari'ar Allah, sai in an keta shari'ar Allah shine sai kai fishi. Shine abin da ya faɗa. Baiti na gaba ya ce walazim qiyamul layli fi kulli layla, ya sake maimaita wancan, kan lazimci qiyamul layla a kowane dare. Yanzu da yawa wasu, wani sai ya sati guda bai nafila da daddare ba, wani sai ya kwana 3 bai samu dama yayi alwala bayan sallar isha, bayan ya shi bai da wutiri misali, ko ma yana jin da shi bai da wutiri din, a ce ya tashi wajen ƙarfe 10 ko 10:30 ko ƙarfe 11 ko 12 ko ƙarfe 1 ko 2 ko ƙarfe 3, a ce mutum ya alwala dan zatin Allah ya zo ya nafila raka'a biyu. Wani sai ya kwana 3 bai wannan ba, wani sai ya sati ma bai ba, wallahi wani ma sai ya wata bai ba, a har shekara akan samu. To Allah ya kiyaye. Yau wato kaga batija ne ko bata kamata yi haka ba, batija ne bata kamata yi haka ba. Wannan ba na magana tana fulfuli ne, kaga to ya farilla kuma shine ka lizumci kiyamul layl. Wannan karatu yana da matuƙar amfani a irin wannan zamani, saboda zamani ne da Allah haɗa mu a wuri guda. Yana da kyau ƴan uwa tijjanawa a zawoyoyi ko a shafukansu su dinga maimaita wa mabiya da maƙiyan ma abin da aikin yake kai. Yawwa, li halaka man halaka an bayyana ko wa ya haya man hayya an bayyana. Yace idan kana kiyamul laili asar na fatun, wallahi wani kwaranye ta'ati za ta zo bi asani faibati, za ka samu kwaranye daga Allah, za ka samu madadi daga Allah a cikin kiyamul laili. Yace wata jawi'i ma'ida, da kuma kada ka zama baruge, kullum in ka sa abinci a gaba sai ka ji ya zo ma kirjinka kana numfashi, ka tashi da kyar, ka cika cikin ka. Bayan Allah ba sa irin wannan gwadawa, tunda shi manzo Allah da ya rayu ma bai taɓa cika cikinsa ba har ya bar duniya. Ba wai can aka kakkaci abinci ba, ka ci sai sa sai ka samu faraga, sai ka samu ƙarin lafiya. Amma kada ka zama ɗan kulle gajimaren yunwa, bara tuni karatu danki, da ka ci ka rage gara ka cika kwan hannun Allah, ga ka zama haka. To saboda haka jawi ma'ida, wannan fa magani ne ake bayarwa, magani ne madarasa na bin Allah. Jawi ma'ida biduni mashakkati, amma kaka kallaba wa kanka yunwa kuma da za ta cuce ka. Kaga kada ran kada hanke.
Wa akalil halal sirfi, in dai kana so imanin ka ya karu, ka dinga cin halal, ka dinga cin halal. Yana daga cikin sirrin addu'a ma ya zama na ka ci halal, ka roƙi Allah sirri duna darurati, in ba larura. Akwai fa inda larura akan ci haram din, an mushe akan ci da an ji wannan. To amma in babu wata larura, kaka kafa wa kanka cin haramun. Yace wa bazul nasihati, yana daga cikin abin da imani yake karuwa, yaɗa nasiha, ka dinga wa mutane nasiha, ko da fa tsanar mai masu nasiha za a yi, dama haka sunnar nasiha take ai. Duk wanda zai sa kansa rigar a yi kaza a bar kaza, shi kuma za ce kada Allah ƙyale shi can, shi ma mai kai kamara can, duk mutanen nan na yanzu yau za ka yi mutanen kirki. A na daɗin na kirki akwai irin ka, su ma sun haɗu da irin naka can sanda suka rayu. Ba za a zauna babu mai cewa Allah ya ce, annabi ya ce ba. Wal takun minkum ummatun yad'una ila alkhairi, Allah ya ce. Saboda haka bazal nasihati li sa'iri ikwatin, ga sauran yan uwa. Wa sumtan, ana son mutum ya zama mai yawan shiru shiru, kada ya zama ratata a cikin zancen da ba shi da fa'ida. Duk zancen da ba shi da fa'ida duniya ko lahira, barin sa ya bi. Kada ka yawaita kace na ce. Wa sumtan wa suhbatan li ahli muru'ati, ka zama ka abokanci 'yan mutunci, ka abokanci mutane na Allah, mutanen mutunci, wannan imanin ka zai karu. Domin duk lokacin da kai abokanci wanda ya fi ka himma, to za ka ƙara himma. Amma an ka abokanci wanda ka fi himma, sai ga to ai kai ka ma fi shi. To wannan muru'a kenan. Wa kasaratu zikirin layi, da yawaita zikirin Allah. Ana son batija ne yawaita zikirin Allah, yawan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ko salatin annabi, ko subhanallah, ko alhamdulillah, ko la ilaha illallah, ko Allahu akbar, ko la hawla wala quwwata illa billah. Duk waɗannan zikirin Allah ne. Hatta karatun alqur'ani shi ma zikirin Allah ne, shine ma farkon zikirin. Zalika natlu alayka min al-ayati wa dhikril hakim min ghairi gafalati. Amma ba tare da kana zikirin da iya harshe ba fa. Lalle ne ƙwarai da gaske towa da zikirin harshe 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 yana da fa'ida, amma sanin me kake faɗa, la ilaha illallah, ba abun bauta da gaskiya sai Allah, la ma'budu bi haqqin illallah, la ilaha illallah, ba tare da karab kana ba. Wa huzunan limat sarafta min kulli hauba, kuma ka dinga tuna laifukan da kai a bara, laifukan da kai a ɗazu, laifukan da kai a satin da ya wuce, ka dinga damuwa, kana nadama a zuciyarka, imaninka zai karu in kana haka. Wa kasarati wa kasarata zakarul maniyati, da yawan tuna mutuwa. Tun ya wuce kana zo ka dinga wata rana fa yanzu wanke na ake, wata rana fa yanzu ina jin ana keta likafani na, wata rana yanzu fa ana kan makara fa ana tafiya da ni, wata rana fa yanzu an ajiye ni fa akan ƙasar kabari ana kyankyasa tukunyan nan kyas kyas, wata rana yanzu fa ni aka sa a cikin ramin nan, wata rana yanzu ni aka turo wa ƙasa, wata rana yanzu ni na ji tafiyar masu takalmi sun tafi, wata rana yanzu a kabari na manzo Allah ya zo. A to an ga ta mala aka ƙara saba kawo ƙarshe ba. In ya zo ba shi kenan ba ruwa ta sha. To ka dinga tuna mutuwa, wal bila, da kuma tsufa. In ma ka rayu din, wa mannu amiru na kiso bil khalqi. Duk wanda kaga bai ta kwarkwashe ya dagargaje ba, bai tsufa da yawa ba ne. In ka shekara 80 ai ƙarfin jiki ya kai shekara 100, amma yanzu yana iya tafiya, a ƙara masa wata ɗari a gani. Eh, wallahi sai dai shanya. In ma ya ce bai a ƙara masa wata. Saboda haka ka dinga tuna tsufa, yana tuna tsufa yana ƙara imani. A wannan fa littattafan yan Tijjaniya ne, za su mai da kai ga Allah da manzan Allah. Ya ce wa a hawali kabrin, ka dinga tuna tsarmakatan kabari. Kabari ai kabari ko ba azaba da za a ya saka wannan ɗan mitsitsin ɗakin, babu juya, babu lo. Nan ne kai bacci za ka juya ma, kana bacci ma baka sani ba ka juya. Amma a can ba juyawa, sai dai in mutum ɗan aljanna ne, in aka buɗa shi to nan kuma fada ce kuma. Eh, nan kuma ta mafi duniyar, kuma ta mafi duniyar.
Saboda haka wa ahwal qabrin, tuna tsoratar makatan cikin kabari yana ƙara imani. Wasu ali, ka dinga halartowa mala'iku sun zo za su tambaye ka. Wa sakarati, ka dinga tuna magagin mutuwa. Yanzu wannan guda nawa kai? Guda awa guda nawa aka lissafa? To haka ake so batija ne. Kaga shi kenan bin sunnar Manzon Allah ake maimaita ma ta wata siga. Sai ya ce me? Wa nasabin mawazina, ka dinga tuna wato mawazin, wato wa nadawul mawazin da kisar kiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Za a zo a kawo aikin ka a dora shi akan sikeli. In ya zo da kirki to shikenan za a wuce, in ya zo da aka san haka an samu asara. To mutum ya tuna gashi nan ya zo gaban Allah an dora ayyukansa akan sikeli, yaya kenan? Ka tunga tuna wannan. Wani sharrin sahifa, kuma ka dinga tuna lokacin da za a raba takardun nan. Wannan ita ce jarabawa ta ƙarshe. In mutum ya ci ya ci, in mutum ya faɗi ya faɗi. Allah ya ba mu nasara. Wa ma fil jahimi, lalle mutum ya dinga tuna abin da yake cikin wutar jahannama ta jahim, min dibaqi, rufi bayan rufi, wa hayyati, ya dinga tuna manyan kunami, a manyan macizai na wutar jahannama, ya dinga tuna wannan. Allah ya raba mu da su.
Amin.
Wa ma fil jinani, yana daga abin da yake ƙara imani, in ji shehin malami, kuma haka yake, in ji Allah, in ji manzo Allah Abin da yake cikin aljanna min na'imin, na ni'imomi, mu'abbadin, sifa na har abada ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita ni'imar aljanna har abada ce, mu'abbadin. Wa hurin, ka dinga tuna matan hurul ini, hisanin, kyawawa. Wal juwar, ka dinga tuna masu kai kawo a ciki, mataye, wato waɗanda suke ‘yan mataye masu jini a jika, wa girmata da ‘yan yara na aljanna, dinga tuna su. Ya ce wala tasumu, karkata asbabar riyasa. Duk yanda za a yi ƙoƙari ka sauke wa kanka neman girma da shugabanci. Kullum kai sai dai a bi ka, kai ba ka bi. Kada batijja ne ya shiga cikin wannan musifa, kada batijja ne ya shiga wannan musifa. Wannan wani babban point ne. Neman dole kai kadai za a bi, ba ka san kowa yi sai kai kaɗai, ko a sallah, ko a wani jagoranci, ko a wani abu. Batijja ne ba ta kamata ya haka ba. Shi sa shi Ibrahim ya ce wa haka afatun tuqassil qalba hubbur riyasata ashaddu aiban. Yace zo in gaya ma wasu mugayen laifukan da suke kekashar da zuciya. San shugabanci shine babban bala'i. Akan dalilin san shugabanci dan adam zai iya kashe mutane. Kuma duk abubuwan da suke afkuwa yanzu a cikin bala'o'in da ake shiga a duniya, san shugabanci ne da san duniya kadai. Allah ya kiyaye mu. Kar ka taya da wato hanyoyin dole sai ka zama shugaban mutane akan wasu abubuwa. Innaha tajurru ila daril bawari. Mai ta san shugabanci yana ja mutum zuwa gidan kaico, wani kimati da gidan azaba. Wa janib mizahan, ka nisanci yawan kakaci na ha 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 kullum, ya zama na kai kawai abin da za a yi dariya iyanan ka haddace kawai. Wace ka nisanci yawan wannan kakaci. Gibatan, ka nisanci gulma. Yanzu a wannan fasalin nawa muka lissafo? Da yawa. To abin da ake so mutum ya ne ya zama kenan. Shi suka zama na Allah suka gama lafiya, sai ake ta yaƙi da hanyar, saboda an san me take koyarwa. Kuma wanda ya shige ta da ka dama tun farko shi ya shige ta da ka, an ce ma wa talib murabbiyan khabiran nasihan kamila irfanin. Yace gibatan, ka nisanci da mutane, wa banihima, da ƴaƴan yanyi da mutane. Wasu jalisin, ka nisanci abokin zama mummuna, min zukurin wani surati, maza ko mata. Wa kushan, ka nisanci alfasha. Namimatan, ka nisanci gulma. Gibatan can yi da mutane, namimatan gulma, haɗa mutane faɗa. Wa ma laisa yutana, ka nisanci duk abin da ba a kulawa da shi. Wa ammaratun bisu'i ma kulli shawati, ka nisanci zuciya da take umarni da mummunan aiki da dukkanin sha'awa.
Wasu ayan lihazziha, ka nisanci ka ce dole komai sai ka biya wa zuciyarka bukatarta. Kada duk abin da zuciyarka ta kawo ma na yayi ka ce dole ai ba za a yi ba kai ba, kai sai an yi da kai. Ka nisanci wannan. Saboda wani ko mota aka canja dole sai ya canja, ko wani abu aka canja sai ya yi na yayi. Kar ka ziga zuciyarka ka ce dole duk abin da ya zo na yayi sai ka yi. Akwai lokacin da baka da damar yi, ko kuma ka ce ba a isa a fika ba, bayan kuma Allah shi ke fifita mutane. Sai ka ga wanda kake rainawa ya zo ya wuce ka akan abubuwa, kai kuma ka ce dole baka yadda ba, ko da ha maza ha mata sai ka yi wannan abin dole. To batija ne bata kamata ya haka ba, an gaya masa. Kuma dukkan musulmi bata kamata ya haka ba. Yawa yanzu ana gaya batija ne saboda ɗan ta masa abin. To shine wato tafiya dan ba da burin zuciya da hazziya bi iti abi jussa take ta wahalar da jikinka, ka sa dole sai ka yi. Wajanib hawa ha, ka nisanci shine kaza hawan nafsi fala tattabi'i wa fid duna izhan bila tattabi'i. Shebaran ya faɗi wannan shi ma. San zuciyarka, san zuciya naka kake so kawai, kai baka son na wani yayi. Ita halara Allah idan ka hau matakinta, ita halara wato yanda shari'a din na za ga an sa hoton shari'a, ai mace ake sawa ko ta bankare da takobi a hannunta. Wato abin da shari'a take nunawa bata san kowa ba sai mai gaskiya. Ita shari'a abin da take so, saboda haka idan mutum yana wakiltar lamarin Allah, yana wakiltar lamarin manzan Allah yana wakiltar lamarin bayin Allah nan waliyai mabiya manzan Allah, to a gabansa bai san ɗansa ba, bai san ɗan wani ba.
sallallahu alaihi wasallam,
Duk waɗannan magabatan namu haka suka rayu wallahi. Duk wanda ka ji sunan sannan ya kai ya tsaya ne a gabansa bai san ɗansa ba, bai san ɗan wani ba, duk ɗaya ne. Duk mutumin da ya ce zai fifita ɗansa ya shagwaba shi ko wani nasa, to shikenan ya lalata nasa, ya lalata nasa. Wannan alasmin misali in ka ɗauka irin su shoma da inuwa namu, irin su shoma Tijjani, shoma Tuku, shoma Sani kafin ga da sauran waɗannan sadatu da ya ga sun tafi ana cewa san barka san barka, al'umma suka raya. Kada mutane suna zamani kawai, suna zamani kawai su ce namu ya samu, bari mu yi taɓargaza ba komai. Halara Allah idan baka sani ba, in soja ya je makarantar soja wannan ya karanta kawai. Idan likita ya je makarantar likitoci wannan ya karanta. Idan dan faiba ya je makarantar dan faiba, faiba kawai ya karanta. Iko tifil hubbi indi laysa li sunun yusani. Yan uwana a cikin soyayya sun fi wanda ya zo yake shi na wannan inda ya zo da gaskiya ba. Daidaitawa ake sai a kai labari. To shine abin da cewa hawan nafsi, duk abin da ya lalata mulki da rayuwa ai san zuciya, sai ɗana, sai matata, sai wana nawa. Kana wakiltar Allah, to bayi na Allah ne. Ka zama kamar likita kawai, in aka masa mara lafiya, baki ne, fari ne, wane, shi likita kawai aiki yake yi, aiki kawai likita yake yi. To haka ake so mutum ya zama jagora na Allah, sai bayansa ta rayu. In ka gyara 'ya'yan wasu, Allah sai gyara naka. Amma ka so naka ka bata 'ya'yan wasu, wallahi duk wayanka naka sai ya lalace. A ji har zuwa muke saboda waƙi ne wannan. Saboda haka idan an haka kujera irin ta bayan Allah ba ta san wani kaza kaza ba. Akwai isari ko isali da ake yi na zumunta, wannan daban. Amma a wajen Allah ya ce, annabi ya ce, wane ya yi gaskiya, wane bai gaskiya ba, to in ka fifita ka ci amanar Allah. Allah ya kare. Shine hawaha. Wannan su ne fa ayyukan Tijaniya, su ne ayyukan janan Tijaniya. Kaga da wuya yawa wasu aka kawai ƴaƴansu, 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 komai ƴaƴansu, ba za ka taɓa ganin wani ɗaya wakilce su ba sai ƴaƴansu. To irin wannan ka ji tsoron ƙarshen abin. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Malam, daidai na ne mun kusan dai kaiwa ƙarshe ko a basalin hawa haka nisanci san zuciya, hawa hako eh ba gurin ya wannan ma kulli shawati
min kulli
min kulli fitinati, daga dukkanin fitina. Yana cewa wa yana ka duniya, idan Allah ya baka sa'a duniya ta tinkaro, ashe wani buluniya ne kai, kuma ga ka Allah ana yi. Allah ya ba Annabi Ibrahim duniya, Allah ya ba Annabi Sulaiman duniya. Eh? Allah ya ba hatta sayyidina Rasulullahi din. Ya ba shi ita. Irin sai na Abdurrahman bin Auf, irin su sai na Abu wannan sabon annabi wanda ya aure matan maza, ƴaƴan maza guda biyu, sai na Usman. Ire-iren su dukkan su billionaires ne. Billionaires ne. To idan duniyar ta zo kai na Allah, ai ba haramun ba ne dan ka samu duniya. Abinda za ka yi da ita za a gaya ma. Kuma la ta Shehu Ibrahim ya faɗi irin wannan, la tafrahan bi an umin um imta wa farah bi man an'ama in aqalta. Kada gani yawa kana ai wallahi mu yan gado ne dukiya, ai mu daman a jinin mu ne. A'a, ka gode wa mai ita, wallahi sai ya kwaci. Muga gadon naka a shafe gadon. To kar ka tsaya kai farin ciki kana homa cewa dabarunka ne. Duk wanda yake cewar dabarunsa ne suka bashi kuɗi, dukiya ko iliminsa, to ya shiga ajin su Karuna ne. Inna ma utitu ala ilmin indi. To shine abin da Shehul Islam, ba Shehu, abin da Shehu Nazifi yake gaya maka, abin da yake ƙara ma imani, in duniyar ta zo ma fala ta farahan biha, har ka tsaya ka ɗebe kewa da ita kana ta wani farin ciki. Wa in zahabat, in aka baka fitik ta tafi, fa kana bi aisar bulgati, kai kana ka wadata da abin da Allah ya baka. Wa kun zahidan, ka zama mai gudun duniya, fiha, cikin duniya din, bi kalbin da zuciyarka, wa kalbin da jikinka. Wa ma qaddara Rahman, duk abin da Allah ya hukunta ya ci bi sur'ati, zai zo da gaggawa. Wani tashin hankali, an kasa bin Allah, an ƙi nutsuwa, kuma dukiyar taƙi. Wani ai sun fi abin lissafi a wannan zamanin. An yi tasgaro, an yi kai goro, an kai mari, an yi waye, an yi fafutukar, an buga, an buga, an yi damfara, an yi cutar, an yi 419, an yi duk abin da za a yi, dukiyar ta ƙi zuwa wallahi. An yi duk karatun da kake gani za a yi a kuɗin sun ƙi zuwa. Wani bai san bihin ba, Allah ya bashi. Na kasan sama duk sun fi shi shekaru ko wayo ko ilimin, kuma haka Allah ya yi. Ya zo yana zare ido, kai ba na son kaza kaza, ya haƙuri Alhaji. Kuma wanda yake ce Alhaji ne haƙuri, malamin alhajin ne. Ta kowane ya ba alhajin wayo. Ba ma za alhaji haka ba, dukiya ba wai wayo ne yake kata ba. To shine abin da ake gaya maka. Shi za ga magabata wallahi tallahi, shehannai da tijai yan Tijjaniya da suka gabata, duk in ka tafi duk inda ka za ka zama sun rayu salamatu sadar, sun rabu lafiya, kuma wasu sun samu dukiya kuma. Saboda haka wato tashin hankali ba ya sa mutum ya samu kuɗi. Yawwa, Allah ya kiyaye mu. To ya ce wannan kenan, wa ma qaddar Rahman ya ci bi sur'ati. Yace wa kun hilsa baitin. Yace malam, idan ƙarshen zamani ya zo kana batija ne, kar ka zama kana da cambar hira. Kawai a ce wannan ya ce, wannan ya ce, ai wallahi Kwankwaso bai sai yau Ganduje kaza ba, ai wallahi Abba ne, ai wallahi ai wallahi ba Buhari ne ya kirkiro abun nan, ai wallahi sun ba wane ne, Bola ne, kaza kaza, kai ya za a Amerika ce daga duk wannan a zauna ai ta maganganu, ai ta maganganu. Gaskiya Batijani ce za a yi lissafi. Ba kowane lokaci za ka saka lokacin ka ba. Ya kamata ka san lokacin da za ka samu na da Allah. Ba a hana mutum hira ba ta rayuwa, amma ya taka tsantsan da yawan hira. Matsalar ta, duk abin da ka faɗa na jita jita baka da tabbas mala'ika ya rubuta. Da ce babban matsalar hira wadda baka san hawa baka san sauka ba, saboda ya ce ma lafizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Shine abin da malam yake so ya mana biya. Duk abin da ka faɗa matuƙar ka balaga, akwai mala'iku da jota a hannunsu, da ka fara jotin kawai suke yi. Duk abin da ka faɗa amma daidai ba ne, an ce sai mutum ya je kan tsakiyar siraɗi, za ce ranar kaza ga watan kaza ka ce kaza, me hujjar ka da kai aka yi? To shine abin da ya ce kun hirsa baitin, ka zama ma abocin zaman gida malam, wata zil sa'ilar wara, kai taka dan da sauran hirar ta barkatai. Eh, Shehu Malam Ino ba shi da majalisar hira. Shehu Malam Ino ba shi da majalisar hira. Ni ma yanzu ba da ita, ban dai san nan gaba ba, ba da ita. Yawa ba na ita zake tunansu ba ne, na gode wa Allah ne. Yawa sai dai in ta kama in mutum ya je gida ya samu ko kawai ya gana ko masallaci ya tsare ni ya kaza, to wannan wani abu ne. Amma idan mutum ɗan kasuwa ne yana kasuwarsa, ko ba haka ba? Idan mutum ma'aikaci ne yana gurin aikinsa, Idan yana da abokai mutanen arziki da za a zauna a hira wadda ba a shiga cikin haƙƙin wani ba ne. Matsalar zaman kan hanya yana da wahala ba a sa hirar wani ba ne. Duk wanda ya shiga yin wannan majalisa ma ya ce zai ce Allah ya ce ya sannu ustaz, kana fara ce Allahu akbar, wai ba fa a yarda ba kenan, ko ba ga? To waɗanda shi sa su malamai wannan aikin Tijjaniya muke gaya wa kanmu, muke gaya duniya. Ko mu da ai duk ba abin da aka faɗa muke yi, ai gyara ne, mu ji inda ba ma yi. Ni ma nan da kana rawa jiki, wai na zo daidai inda ni ba da waje, to sauran na baya me yasa ban ce ban kaza ba? To ma astaghfirullah ya kware da gaji akan Muhammad lahu. Saboda haka gaskiyar magana, zaman kan hanya tun farkon sahabbai manzo Allah ya hana. Yace na hana ku daga zaman kan hanya. Suka ce ya Rasulullah, wallahi tattaunawa muke yi, ba wai musu suka yi ba. Sai annabi ce to idan ya zama dole ku baiwa hanya haƙƙinta, ku baiwa hanya haƙƙinta. Yace me haƙƙin hanya? Yace in an muku sallama ku amsa, kada wani zai assalamu alaikum, kawai an yi hira an yi wannan da yake sallama a ragaye ya ƙi amsa. Ya ce kuma in mutum ya yi cigiya ku ɗora shi akan hanya, sannan ku kame idanuwanku daga ganin motoci. Wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. To duk wanda zai zo ya sa hanya titi a gaba, musamman a zama na bariki, a ce ka wuce, ka ce sai dai makancewa kai. To shi sa tana da matsala ƙwarai da gaske. Amma idan an baiwa hanya hakkinta din, to fa ni'ima. Duk wannan ci akan imani yana karuwa, ba ta kai in ka zauna sayyi'a kake ba, a'a, taka tsantsan ake yi. Ya ce me?
ولا تستطب.
Wala tastadib, kar ka sa wa kanka jin daɗi hadisa abana'i gafalati ko kar ka fara jewa kanka, ka saba wa kanka jin daɗin ƴaƴan gafala. Su za ka iya tsayawa ka hirar da su ta awa ɗaya kuna ta yi da wani ko kuna hira, amma da za ka ce ku zo mu je masallaci mai wazifa, ba za su ba. Kaga sun ma 2-0 kenan, kai ka shiga nasu, sun ki shiga naka. Da yawa irin wannan tana kasancewa kai kai asara, su ba za su iya biyo ka cikin alhairin ba. To wannan abin da ya faɗa kenan. Saura su guda kamar biyu ko wa gubba an anil aurati, ba ruwanka da laifukan mutane. Duk mutumin da yake sa ido a cikin halin mutane, me suka yi ne, na ga wani ai wuce ai ka ga wani fi ma bai ma je kasuwa ba, ya kai ne, ai bai ma je gurin aikin ba, to ko koransa aka yi ne, shi kenan ɗora koransa aka yi, koransa aka yi, baka san dalili ba. Duk waɗannan an hana mutum musulmi umuman, an gane ko? Kuma yana daga cikin, bari in gaya muku wani abu, bari in gaya muku wani abu akan wannan. Ko a aikin gwamnati, duk wanda ya ga an sa shi a ofishin bibiyar mutane, to ba ce gama lafiya ba. In baka san ko ina ba, ka da Najeriya tun ka bani tarihin waɗanda aka ba su EFCC, ka bani labarinsu, shugabannin tun daga irin su Nuhu Ribadu, sannan aka zo irin su Magu. Tun da aka naɗa shi ma ni a lokacin daman na dai sama na karani, to kaga Magu fa ka shi in ka kana ƙara wata magu magu abin zai koma, kuma wallahi sai da ya zama magu magu misali. To haka duk wanda aka sashi aka ce bi tono mana asiran mutane, mun saka binciko mana asiran mutane, to kaga mai matsala, Allah ya kiyaye. Kuma hakan ba za ta hana ko mutum aikinsa ba ne, sai dai taka ɗan, saboda duk mutumin da yake bibiyar su wane su laifi, su wane su laifi, to daga ƙarshe sai Allah ce to su mun rufa masa asiri, kai kuma ai kai ma gashi kai, ko a ta jiha ko a ta local government ko a ta ƙasa, sai ka janje to ai kai ma ka sai kaza, kai ma ana tuhuma ka a guri kaza, kai ma ai kai kaza, sai ga kawai ya zama kowane gauta. To saboda haka gudda anil aurati minhum a ayunan, ka rufe idanka, shine gudda a ayunan, ka nutse idanuwanka, ma'ana ba wai ido na zahiri ba, kawai kai kaman kawai ta kanka kake yi. Wa an hata gafar ka rafkana kawai akan naka, ka rafkana wal uyubi, Cikin aibubukan mutane wa zallati da neman cewa sun kasa. To wannan in kai kawar da kanka, ka shagalta da kanka, to imaninka zai karu. Sai ina tasaddaq li wajhillahi, ka dinga yin sadaka dan zatin Allah. Sadaka ta abinci, ta ruwa, ta sutura, ta waye, da abin da ya samu ka ba da sadaka. Maganin bala'i ce. Zur kabara musulmin, ka je ziyara kowane musulmi. Kaga nan an ce ka karɓi ka ce yana kaje gurin wali, a abin da ake nufi waliyin wata ɗariƙa dan madadi. In ba dan madadi ba ne ka je ko gurin Fir'auna ka je dan ka wa'azi, ba laifi ba ne. Qul siru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul ladzina Allah. Saboda haka ziyara kabari kowa za ka iya zuwa kabarinsa, na madadi ne a kana. Wala tahlifan illa bi qaidil mashi'ati, kakka ce kakka yawaita rantsuwa. La tahlifan illa idza qayyata al mashi'ati mata halabta. Kakka rantse akan abu sai ka ce insha Allah. Idan ka rantse za ka yi abu baka ce insha Allah ba, in baka yi ba sai ka yi azumi uku ko tufatar da mutane 10 ko ciyar da su. Amma idan ka ce insha Allah, billahi la ilaha illa huwa insha Allah, kuma bai to ai Allah ne bai so ba. Amma sai ka shiru, wallahi sai ka yi kaza kuma abin ya ki ba, wallahi sai ka yi azumi ko sai ka yi wata kafara daga cikin jinsu. Sai dai idan rayuwarka haka Allah ya yi ta, la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Sai dai ɗabi'a haka take. Akwai wanda yake ɗabi'a saka ne, ina za ka? Wallahi kasuwa zani, ina wallahi gona zani, wallahi girbi zani, wallahi maimai zani, wallahi kaza. To wannan ba a duba shi, baya kafara wannan, saboda kawai ɗabi'arsa ce wannan. Walakin yu'akhizukum bima aqadtumul ayman. To bima aqadtum alayhi al-ayman ne, bima aqadtumul ayman kuma qala Allah tasaddaq li wajhi llahi dhu qabr muslimin wala talifan illa bi qadri mashi'ati wa azim zawi ilmin. Ka girmama masu ilimi na shari'ar Allah, ka girmama su. Shine baitin ƙarshe, shine ko yawa, shine baitin ƙarshe a karatun mu na bana. Wa azim zawi ilmin, ka girmama malamai. Wa ahsin ilayhim, kai musu hidima, ka je kai musu hidima, shine albarkarka, albarkar waɗanda za su zo bayanka. Wa bil Mustafa faqatim bi ahsanil uswati, kai a taƙaice dai kai koyi da manzan Allah wasallam.
sallallahu alaihi
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Akan wannan ya rufe, ai koyi da sayyidina Rasulullahi. To al'umma mun ji mu yan Tijaniya da ma wanda ba tijanan ba, wannan tafarki tafarki ne na koyi da sayyidina Rasulullahi. Allah ya ba mu ikon koyi da manzan Allah. Yau a wannan rana ta 23 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1445, 9 ga watan 9 miladiya 2023, muka yi wannan zama na maulidi a wannan gari na Doka wanda yake cikin karamar hukumar Ungogo, kuma da zummar maulidin Shehu Tijjani Abul Abbas. Allah ya ƙara Shehu Tijjani karama, Allah ya ba mu ikon mu zama masoya manzan Allah na gaskiya ba na da'awa ba, masoyan dukkanin sabon manzan Allah, masoyan dukkanin ahlul bait Rasulullah, masoyan Shehu Tijjani, yan Tijjaniya na gaskiya ba na da'awa ba, mu zama yan faiba Shehu Ibrahim na gaskiya ba na da'awa ba. Kuma da wannan dama nake amfani da ita, garin Shehu Tijjani, garin Maroko inda ya yi jira shi, asalin inda aka haife shi yanzu yana cikin Algeria ne. Aini Mazi tana cikin ƙasar Algeria, amma inda kabarinsa yake yana cikin ƙasar Morocco ne. Kamar dai a ce mu ne Najeriya nan, wani mashahurin malami ya taso daga gefen nan Maradi ya tsallako Katsina ko Kano. Kaga asalin wurin haihuwarsa yana wata ƙasa, amma inda yake kuma yana wata ƙasa. Da Shehu Tijjani inda aka haife shi a Aina Mabi aka haife shi. Ita Aina Mabi haliyan yanzu tana cikin Algeria, amma ita wato Fas tana ƙasar Morocco ne. To ƙasar Morocco sun sami girgizar ƙasa a jiya. Duka kafafen yada labarai ɗazu a wani guri na isar da ta'aziyyata, amma na ƙara jajantawa da ta'aziyyata wannan girgizar ƙasa da aka yi a Morocco. Allah ya yi wa waɗanda suka rasu rahama, Allah ya musu rahama, domin an rasa wannan girgizar ƙasa ta sa an rasa rayuka mutum 296. Mutum 296, wannan ma a lissafin jarida ne, wala Allah sun daka.
Kuma gari ne na Larabawa, kuma majoritin su musulmai ne. Saboda haka musulman cikin su Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu, Allah ya ba mu zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci, musamman a Najeriya. Allah ya ba mu zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci. Waɗannan tsadaddaki da ake cikinsu Allah ya rangwanta mana, Allah ya baiwa damunan mu albarka, Allah ya kai ta lafiya, Allah ya sauƙaƙa mana matsalolin rayuwa a kuma manzo Allah, Allah ya mana arziki da wamamme zahiran wa baɗinan. Kashe-kashe da ake da sace-sace a wasu jihohi Allah ya rangwanta wannan kashe-kashe da ake, Allah ya mana maganin sa. Dan adam mai daraja ne a wurin Allah, dan adam yana da daraja a wurin Allah. Yanzu ko ɗan ƙaramin mutum aka kashe, kuɗinsa a shari'a diya ya kai wajen naira miliyan 400 ba kaɗan. To saboda haka ana ta kashe kashen mutane, Allah ya mana maganin wannan abu. Don uwa za mu takaita haka saboda mun ɗan tsawaita ƙwarai da gaske, to amma dai mun daɗe ba mu shigo ba ne, kuma insha Allah bayan maulidi, in maulidi ya wuce, ba mu ce bayan Rabiul Awwal ba ne, in Allah da ba za a sake samun wata fatara ba insha Allah. In an samu ramai ramai za a dawo da ci gaba da karatun fiqh da karatun hadisi a wannan halka mai albarka. Masu kallon mu a duk inda suke a yanzu ko wanda za su ji mu, idan mutum yana da tambaya cikin abin da aka yi ko kuma ya ba mu shawara ko mu ba shawara, kamar yadda aka saba, za a iya taɓa mu akan lambar waya 070 36 23 27 21. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق